Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani cewa maƙiya addinin Musulunci daga cikin kafirai da mushrikai ba za su gushe ba suna ta yaƙan mu har sai sun sa mun yarda. Sukan yi amfani da usulubi kala-kala wajen ciyar da addinin Musulunci baya game da daƙile shi. Wani lokacin sukan yi amfani da usulubi na ƙarfi ta hanyar yin amfani da makami ko ƙarfin jikinsu wajen kashe ko dukan ko muzanta ko cin mutuncin al'ummar musulmai. Idan wannan salon bai yi ba, sukan yi amfani da salo na aibantawa, ƙazafi, yarfe, zagi, cin mutunci, duk don su kai addinin Musulunci ƙasa, su hana waɗanda ba musulmai ba su fahimci addinin Musulunci. Sai dai kuma Allah ya riga ya yi alƙawarin cewa addininsa shine zai rinjaye, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce, kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli. Na wajabta cewa ni da manzona mu ne za mu yi rinjaye. Allah ya riga ya rubuta hakan, ya hukunta hakan tun kafin ya halicci sammai da ƙasai. Al'ummar musulmai sun tsinci kansu a wannan lokacin cikin wani mawuyancin hali, ta inda duk inda ka je a faɗin duniya su ake tsangwama, ake ciwa mutunci, a kashe su, a zubda jinanansu, a rushe musu masallatai. Amma kuma haka masu harshen magana a duniya ke shelanta cewa musulmai 'yan ta'adda ne. A can Koriya ta Kudu, wasu matasa sun yi ƙoƙari sun samar da masallaci domin yin salloli a ciki, kasancewar gurin da suke kwata-kwata babu masallaci na kamsu salawat, balle masallacin Juma'a. Musamman yankin da suke wani yanki ne wanda mazauna yankin suke cike da ƙabilanci da nuna ɓangaranci. A wani hali al'ummar musulmai za su tsinci kansu a irin wannan yanayi? Wasu matasa al'ummar musulmai na wannan gurin, tsakanin waɗanda suke 'yan asalin gurin da baƙi waɗanda karatu ne kansu wajen, sun yi ƙoƙari sun samarwa da kansu masallaci wanda za su riƙa yin ibada. Sai dai al'ummar wannan yanki sun yi ƙoƙari wajen su ga sun hana su gina wannan masallaci. Daga cikin salon da suka ɗauka na ciyar da su baya ko yi musu izgili shine sanya musu kan alade a cikin masallaci.
먼저 올리는 거야.
One copy sent to them writing.
Wannan wani matashi ne mai kishin addinin Musulunci wanda yake ziyartar masallatai. Nan ya kai ziyara ne zuwa ga masallacin Juma'a na Koriya ta Kudu. Kamar yadda ya bayyana a cikin wannan bidiyo, sai dai mun rufe murya saboda ya saka wani sauti da muka rufe domin jin tsoron faɗawa cikin haƙƙin mallaka.
I will go mosque with my friend. Is 할래? I think this is mosque. This is halal mart. Halal restaurant. This is
Wannan matashi ya ziyarci wannan masallaci kuma ya tattauna da wasu daga cikin mahalarta wannan masallaci, ya musu tambayoyi. Daga cikinsu ya ci karo da wata yarinya ƙarama mai suna Halima, 'yar asalin ƙasarmu Najeriya.
Hello. Hello.
What's your name? Huh? What? Halimat. Where are you from?
Nigeria.
Nigeria. Oh. Do you know what is today?
Tuesday.
Tuesday. Are you Muslim?
Yes.
How old are you?
7.
7. Wow. Can you introduce Islam for me?
I'm just a kid. I can't do that.
Ah, okay. Goodbye. Bye. Thank you.
Matakin izgili da cin mutunci da cutarwa ga al'ummar musulmai shine mataki na ƙarshe da kafiran Koriya ta Kudu suka ɗauka akan al'ummar musulmai waɗanda suke gina masallaci a yankunan da suke nuna musu tsananin ƙabilanci da nuna musu rashin goyon bayan samar da ɗakin bautar Allah Subhanahu Ta'ala, masallaci a yankin. Wani matashi mai suna Razak Mu'az ya ci karo da kan alade a bakin masallaci har guda biyu. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto. Da yamma ranar Talata, Mu'az Razak ya je wannan masallaci sai tarar an ɗora kan alade akan wani ƙaramin botiki. Sannan daga can gefe akan wani ɗan teburi nan ma kuma an sanya kan alade. Idan kuka duba a nan a ƙasan farin ƙyallen nan, kan alade ne aka ɗora akan wato botiki. Idan kuka tafi can inda na saka alama nan kuma, kan wani ƙaramin benci ne nan ma wajen ƙofar shiga masallacin aka ajiye kan alade. Amma wannan farin ƙyallen a jikinsa an rubuta saƙo kamar haka: "Ba ma goyon bayan gina masallacin musulmai a cikinmu." Ba a Koriya ta Kudu maƙiya addinin Musulunci suka fara ƙirƙiro saka kan alade a cikin masallacin al'ummar musulmai ba, domin ko a satin da ya gabata wani musulmi ya zo zai yi sallah sai ci karo da kan alade wanda aka yi masa koren fenti aka ajiye shi a gaban masallaci. Sannan kuma an ci karo da zuciyar alade ɗin kuma ma an haɗa duka an ajiye a gaban wannan masallacin. Haka kuma ma Mu'az Razak ya nuna hoton wata mota kamar yadda kuke gani. A jikinta an rubuta "Islam is an evil religion that kills people." Addinin Musulunci mugun addini ne da ke kashe mutane. Daeyong-dong wani yanki ne da ke kudancin birnin Daegu na Koriya ta Kudu, kuma guri ne wanda yake da tsohon tarihi na rikicin al'adu da ɓangaranci na addini mafi muni a Koriya ta Kudu. Wasu gungun musulmi sun sayi ɗaya daga cikin kadarori a wajen kuma suka gina masallaci, kasancewar tun da jimawa gurin babu masallaci sakamakon tsangwama da al'ummar musulman wajen suke fuskanta. Tun da jimawa maƙiya addinin Musulunci a yankin sun yi ƙoƙarin hana al'ummar musulmai yin sallah a kasuwanni da kan tituna, sai dai mutum ya shiga gidansa ya ɓuya ya yi. Wani lokacin a gidan naka ma baka tsira ba, sukan bibi mutum su ci mutuncinsa su tozarta shi. Hakan ce ta sa al'ummar musulmi na wannan yankin da taimakon wasu daga cikin ɗalibai musulmai masu karatu a jami'ar Kyungpook suka haɗa kuɗaɗe suka sayi wani gida suka mayar da shi masallaci. A watan Disamba shekara ta 2020 an fara gina masallaci a gurin tare da amincewar hukumar yankin. Ana shirin gina wannan masallaci mai hawa biyu mai tsayin mita 20 tare da manara a sama. An ce wasu matasa guda shida daga Pakistan da Bangladesh waɗanda suka je yin karatu a jami'ar su ne suka zuba kuɗaɗensu domin tabbatar da an ga an gina wannan masallaci. Manyan dalilai guda biyu ne yasa suka tashi tsaye wajen su ga sun tashi wannan gurin daga fasalin gida zuwa fasalin masallaci. Dalili na farko shine suna jin tsoron kada tafiya ta yi tafiya, wata hukumar ta zo daga cikin hukumomin wajen, a wayi gari an ƙwace gurin an ce ba masallaci ba ne, gida ne. Hakan ce ta sa suke ganin idan suka riga suka gina shi a matsayin masallaci, to musulman wannan lokacin ko da wani ya zo da wata fitina suna da hujjoji masu ƙarfi cewa gurin nan masallaci ne tun da jimawa. Amma idan aka bar shi a gida ana iya ƙwacewa a kowane lokaci a mayar da shi wani abun na daban. Amma kuwa in aka riga aka gina shi a surar masallaci, ko da za a ƙwace, to fa ba za a yi nasarar yin wani abu ba har sai an rushe shi. Sanda kuwa za a rushe masallacin, wata dama ce da musulmai na wannan yankin za su ɗauki hotuna da bidiyoyi su yaɗa a duniya domin su nuna irin son kan da aka nuna musu. Wannan shine dalili na farko da yasa suke so su canza fasalin wannan guri daga fasalin gida zuwa fasalin masallaci. Dalili na biyu shine duk da kasancewar gurin yana da ‘yar yalwa, domin kuwa kimanin mutum 150 na iya shiga ciki su sallah, to amma kuma ya musu kaɗan kasancewar wasu ba sa samun gurin shiga, suna iya tsayawa ne daga waje kaɗai su bi sallah. Haka kuma ma kasancewar gurin ya yi ƙunci, muminai mata ba su da gurin da za su yi sallah a cikin masallacin. Hakan ce ta sa ake ganin idan aka faɗaɗa masallacin, adadin yawan mutanen da masallacin ke iya ci zai ƙaru, sannan kuma za a samar da guri na musamman domin muminai mata su riƙa shigowa su yi sallah a cikin masallaci. Haka kuma ma kasancewar cikin masallacin babu wata na'ura da za ta iya sanyaya wajen lokacin da ake zafi, haka lokacin da ake sanyi babu wata na'ura da za ta iya ɗumama wajen. Hakan ya sa al'ummar musulmai suna yin sallah a gurin cikin takura. Wannan yana duk suna cikin dalilan da suka sa Waɗanda suke da abin hannu daga cikin musulman yankin da kuma ɗaliban jami'a suka haɗa kuɗi domin gyara masallacin, su mayar da shi a matsayin cikakken masallaci, sannan kuma su sanya duk abin da masallacin yake buƙata na kayayyakin more rayuwa waɗanda za su taimaka wa musulmi ya sallah cikin natsuwa a wannan waje. Tun daga lokacin da aka fara inganta ginin wannan masallaci a shekara ta 2020, maƙiya addinin Musulunci da ke yankin sun gaza bacci, hankalinsu ya tashi, suna ta faɗin faɗima don ganin su ga an dakatar da musulmai daga yin wannan gini, a inda daga ƙarshe suka ci nasara, wasu sarakunan gargajiya na yankin suka dakatar da ginin. Sai dai al'ummar musulmai ba su sallama ba, sun kai ƙara kotu, kuma wata ƙaramar kotu da ke yankin ta ba wa al'ummar musulmai haƙƙinsu, inda ta ba su umarnin su ci gaba da gina wajensu, kasancewar dokar ƙasa ba ta hana wani ya gina wajen bautarsa a waje ba. Tun daga nan al'ummar musulmai cikin farin ciki suka dawo suka ci gaba da ginin su, sannan suka ci gaba da gudanar da ibadarsu. Sai dai maƙiya addinin Musulunci sun kasa bacci, hankalinsu bai kwanta ba, sai da suka ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli. A ƙarshe dai al'ummar musulmai suka yi nasara a kotun ƙolin a ƙarshen shekara ta 2021, inda kotun ƙoli ta ƙara tabbatar musu ya halatta su je su ci gaba da ginin su, ba su yi wani abu da ya saɓa wa dokar ƙasa ba. A halin da ake ciki yanzu, al'ummar musulmai sun yi nasara akan waɗancan arna, kuma gwamnatin ƙasar ta amince, hukuma ta yadda a ci gaba da gina wannan masallaci. Yayin da arnan wannan yanki suka ɗeba tsammani daga cin nasara a bisa matakin shari'a, sai suka canja salo, suka koma matakin ɗaukar doka a hannu, inda suka fara bibiyar al'ummar musulmai da cin mutunci da dukkan wani abu wanda zai cutar da su. Daga cikin abin da suke yi, sukan kirdaji lokacin sallah. Da zarar lokacin sallah ya ƙarato, sai su turo mutanensu da ababen hawa su cunkushe hanyoyin, ta yadda musulmi ba zai samu hanyar wucewa ba. Idan ka zo da mota, ba za ka wuce da ita ba. In ka zo da mashin ko keke, ba ka da hanyar wucewa. Wannan ma wata tsokana ce, amma haka musulmai suke haƙura su ajiye ababen hawan su a nesa, su kurɗa su je su yi ibada su su watse. Mu'az Razak ya ba da labarin wani salo na cin mutunci wanda arnan suka ɗauka, shine salon hana al'ummar musulmai sauraron karatu ko sallah da musulmai suke yi a cikin wajen ibada ɗin. Da zarar sun fahimci lokacin sallah yayi, sai su zo su kunna kiɗa, su ƙure kiɗa, ba za su kashe ba har sai an gama. Haka idan karatu za a yi, nan ma haka za su zo su kunna abubuwan kiɗa masu ƙara, ba za su kashe ba har sai sun tabbatar musulmai sun gama sun tafi, sannan su ma su kashe. Abin takaici, irin wannan salon ya shigo cikin hatta al'ummar musulmai saboda bambancin aƙida. Idan aka samu wani masallaci na Ahlus Sunna suna gabatar da karatu, sai wasu daga cikin 'yan ɗariƙa su zo su kunna zikiri a gefen su, su ƙure ƙara, ko kuma a kunna wani yabo a ƙure ƙara, ta yanda ba za a bari a ji karatun wa'incan 'yan izala. Irin wannan salon bai dace arne yi wa musulmi ba, kuma shi ma musulmi yi wa ɗan uwansa musulmi saboda bambancin aƙida. Kamata ya a ce idan wani musulmi ya zo zai isar da saƙo a cikin addininsa, ka bar shi ya faɗi abin da zai faɗa, mabiyanka su saurara, idan gaskiya ce su karɓa, idan ba gaskiya ba ce sai ka wayar musu da kai akan kuskuren da yake ciki. Amma ka bari lokacin da ake karatu ana tafsirin Alƙur'ani mai girma ka zo ka kunna kiɗa, ko kuma ka zo ka kunna zikiri ka ƙura ƙara don kada a ji abin da suke faɗi na karatu. Bai kamata musulmi ya wa ɗan uwansa musulmi irin wannan ba, kuma zai ƙara sawa arna a duniya su ci gaba da yi mana dariya. Da wannan nake nasiha ga 'yan uwa musulmi a gyara. Amma idan Allah ya kaddara nan masallaci ne na 'yan ɗariƙa, nan na 'yan izala ne, Allah ya kaddara cewa lokacin ibada ne nasu gaba ɗaya, waɗannan za su yi karatu, waɗannan za su yi zikiri, kowanne ya kunna, to ba laifi, domin ba a yi da muguwar manufa ba. To amma shi ma idan har ƙarar waɗancan za ta hana waɗannan su ji nasu, kyautuwa ya a ce a yi maslaha a rage yadda wani ba zai cutar da wani ba. Wani mutum mai suna Jang daga cikin kafiran wannan yanki mai shekaru 62 yana ɗaya daga cikin makwabtan wannan masallaci. A cewarsa, gidansa yana dab da masallacin, kuma yana cutuwa da yadda al'ummar musulmi in za su shigo suke cinye hanyar da yake wucewa. A cewarsa, kawai yana fito daga gida sai dai ya hango mashina sun cika waje. Abu na biyu, ya ce yana daga cikin gida sai dai ya riƙa jin hayaniyar musulmai suna wucewa suna hira, ya riƙa jin ƙarar tafiyarsu akan kekuna da kan mashina ɗinsu. A cewarsa, hakan yana cutar da shi. Cewa haka kawai ka riƙa jin taron mutane da yawa suna wucewa ta ƙofar gidanka sau da yawa a rana, sannan ƙarar mutane da hirarrakinsu da ƙarar kekuna da baburansu suna damun ka, ko ba sau ɗaya ba sau biyu ba, da yawa, kuma hakan zai ta maimaituwa a rana. Ita ma wata mata da ke da shagon wanki a kusa da gurin ta bayyana damuwarta a fili, inda ta ce a kullum titin yana cika da ɗalibai 'yan jami'a da sauran musulmai na wannan yankin waɗanda suke fitowa su zo wannan masallaci akan babura da kekuna. A cewarta, hakan yana cutar da ita. Razak ya ce al'ummar musulmai sun karɓi koken waɗannan mutane, sun zauna sun shawarta domin su samar da mafitar da ba za su cutar da wani maƙoci ba. Kaɗan daga ciki sun yi ƙoƙari sun samar da injinan zuƙe hayaƙi Da katangu da tagogi waɗanda suke hana fitar sauti, duk dan kada wani ya ce sun takura masa. Sun bi dukkan wasu matakai na kiyaye haƙƙin hanya da haƙƙin maƙwabtaka, amma dai duk da haka ba a daina tsangwamar su da suka su ba, ana cewa suna cutarwa. Nake cewa, ya kake gani inda a ce gurin wajen bautar su ce ta maguzanci a gurin, shin za su ce an dame su? Sannan kuma da a ce coci ce a gurin, suna da bakin magana? Ba shakka ba za su iya fitowa su yi waɗannan maganganun ba, saboda rinjayen yawan maguzawa da yawan Kiristoci a cikin wannan ƙasa. To amma Musulmai, kasancewar ba su da yawa, ba su da rinjaye a cikin ƙasar, shi yasa ake bin dukkan wasu matakai na cutarwa a gare su. Da wannan ne zamu ga irin ƙoƙarin da hukumar ƙasar ta yi, ba shakka ta cancanta da a jinjina mata, kuma haka ya kamata kowace gwamnati ta yi, ta zama mai adalci wajen ba wa kowa haƙƙinsa, sawa'u musulmi ne da wanda ba musulmi ba, ko da ku a ce ita wannan gwamnatin musulma ce ko kuwa ba musulma ba. Amma shugaba ya karkata ga ɓangaren addininsa ya cutar da wani mutum wanda Allah ya kaddara zamansa a wajen, ba shakka wannan ya saɓawa haƙƙin ɗan adamtaka. Shahararriyar jaridar nan ta ƙasar Koriya mai suna The Korea Herald ita ce ta wallafa wannan labari. To fa uwa, Allah ya muku rahama, duk da irin wannan tsangwama da irin wannan cin mutunci, kashe musulmai, wani lokacin ɗaure su, ɓata musu suna, zagin su da cin mutuncin su, ka duba da kyau, ka yi bincike, ka duba dukkanin addinai na duniya, ka ga shin akwai addinin da ake tururuwar shiga wanda kullum baƙi shigowa suke kuma ba a fita irin addinin Musulunci? Amsa shine a'a. Wannan ba musulmai ne suka shaida hakan ba, hatta mabiya addinai sun tabbatar da hakan. Babu wani addini da yake da ƙarfi, kullum ake sassaƙe shi amma kuma yake ƙara tohowa, yake ƙara yaɗuwa irin addinin Musulunci. To kaga kenan faɗan da suka ɗauko ba da mutane suke ba, suna faɗa ne da ubangijin addinin, domin shine ya rubuta cewa zai rinjaye wannan addinin sai ya mamaye ko ina, sun so ko sun ƙi, har zuwa lokacin da Allah zai ɗauke addinin daga ban ƙasa ya bar ashararan mutane a ƙarshen zamani, waɗanda za a tambayi mutum a ce magana a ce haba, ba zai iya cewa Allah ba. Kwata-kwata ba su san la ilaha illallah ba, ba su san sallah ba, ba su san azumi ba, babu wani addini a cikinsu, suna yin jima'i a titi irin yadda jakuna suke yi. Ya Allah, kada ka nuna mana wannan lokacin da mu da zuriyarmu. To akan waɗannan ashiraran mutane ne Allah zai tashi duniya. Duk wahalhalu na tashin duniya da za a gani akan su ne, waɗanda suke mace ba ma su san me yake faruwa ba har zuwa sanda za a tashi alƙiyama gaba ɗaya, a tattara halittu gaban Ubangiji Subhanahu wataala domin a yi musu hukunci. To abin tambaya anan shine, idan haka ne, me za mu iya yi wanda ya wuce abin da Allah ya riga ya hukunta? Amsa anan shine, tuntuni Allah ya tabbatar da cewa addininsa zai rinjaye. To amma kuma ya jarrabe mu da cewa mu tashi mu ɗaukaka addinin. Matuƙar mun tsaya mun yi namu ƙoƙarin, Allah zai taimaka mana. Idan mun gajiya, Allah zai iya kawar da mu ya kawo waɗanda za su yi. Da wannan nake kira ga al'ummar musulmai, mu zama masu kishin kanmu a ko ina muke a faɗin duniya. Ya zama da cewa muna kaiwa ƴan uwanmu gudunmawa a gurin da suke buƙatar gudunmawa, musamman a addinance. Mu gina musu masallatai, makarantun islamiyya, mu samu musu kayayyakin more rayuwa daga gidauniya da za mu iya yi a masallatanmu, makarantunmu da dukkan wasu hanyoyi domin ciyar da addinin mu gaba. Amma idan muka koma gefe muna ta rigingimin addini a tsakaninmu, wannan ya koma yana kare ɗariƙarsa, wannan ma yana kare ƙungiyarsa, can kuma ga musulmai cin ƴan uwanmu ana tozarta su a inda ba su da rinjaye, can kuma ga wasu can waɗanda sun fahimci addinin amma rashin ilimi ya sa an je ana jiyar da su, ana mai da su arna. Kaga mun ci baya, ba mu ci gaba ba. Allah muke roƙo a ƙarshe da ya mana gamdakatar, ya shige mana gaba, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.